Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Akwai tambayoyi da aka turo a rubuce. Wannan ya ce Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja cikin hajiya, amin. Ya ce malam, mutum ya mutu ya bar yara mata su biyu, sannan da 'yan uwansa maza su biyu. Shin 'yan uwan nan nasa maza guda biyu suna da gadonsa? Eh, wato ya bar 'ya'ya mata guda biyu, ba shi da waɗansu 'ya'yan in ba su ba. Idan ba shi da waɗansu 'ya'yan in ba su ba maza, to waɗannan mata za su ci sulusani, kashi biyu cikin uku na dukiya. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. To sannan kuma in dai ba shi da 'ya'ya maza kuma ba shi da mahaifi, to waɗannan 'yan uwa nasa maza su ne za su zamanto asibai, sai su raba a 'yan uwansa maza su biyu, sai su raba wannan sauran sulusin, su raba shi su biyu, kowa ya ɗauki sulusi. Amma in yana da mahaifi, to ba su da gado, mahaifi shi zai ɗauki wannan sauran dukiya. Haka kuma ba ambaci ko suna da mahaifiya ba, ko yana da mahaifiya. Ina fata an fahimta ai ko? To sai wannan.